Maudu'ai mabambanta, wanda kuma maudu'in da za a tattauna a yanzu, kamar yadda aka ambata, shine Sheikh Zakzaki da kuma fikirarsa ta juyin juya hali. Idan aka ce Sheikh Zakzaki, kusan kowa nan ya san wa ake nufi. Domin idan aka ce Sheikh Zakzaki, shi ƙwaya ɗaya ne a cikin wannan al'umma wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi mana baiwa da shi, ya tayar da shi domin kawo gyara a cikin ita wannan al'umma wadda ta gurɓata, domin kawo gyara a cikin wannan al'umma wadda ta karkace, domin kawo gyara a cikin wannan al'umma da ta fanɗare ma tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. So shi wannan suna yanzu ya zamo alami na addini. Duk inda aka ambaci sunan Sheikh Zakzaki ko ina ne, to lazim magana ce ake yi ta addinin musulunci, ko ya zamo ana tattaunawa wadda take mai kyau, ko ya zan ana tattaunawa wadda take ba ta da kyau. Ma'ana misali, ko da maƙiya ne zai zama suna tattauna sunan su sai tafi zahulla, to zai zan akan addini ne, sai da la'alla wata maƙarƙashiya ce suke tattaunawa ya za su ƙulla ma. Wato sunan yana ɗamfare da addinin musulunci. Allah ta'ala ya ga dama ya sanya wannan suna da ma'abuci sunan da zamo alami ga addini. A baya wannan al'umma, bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma wucewar imamai 11 da shigar imami na 12 a cikin gaiba, ajalallahu ta'ala farajahu sharif, an ta samun harakatul islahiyya, wato wani motsi na kawo gyara a cikin al'umma, wanda kuma menene ake ƙoƙarin gyarawa? Turbar da Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗoro al'umma da ita, ya ɗoro al'umma a kanta, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo ya karanta, sai jagoranci al'umma ya nuna masu ga yadda Allah yake buƙatar a rayu. Wannan turbar ya zan an fanɗare, wannan hanyar an karkace mata, sai zamo tunda Allah ta'ala ya tsara cewa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi shine annabin ƙarshe, shine cikamakin manzanni, bayan shi ba wani manzo da Allah tabaraka wa ta'ala zai sake aikowa. To sai zama ana samun bayin Allah waɗanda Allah tabaraka wa ta'ala ya mabaiwa, ya zaɓe su a tsakankanin al'umman da suke rayuwa domin su kirayi al'umma ya zuwa dawo matafarki madaidaici kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa ya zo ya ɗora al'umma a kai. Misali, a nan tsakankaninmu ba nisa an yi bawan Allah mujaddadi Shehu Usman bin Fodi ta gama daula bi rahmati, wanda mujaddadi Shehu ya kasance bawan Allah ne malam, wanda kuma lokacin da ya waye gari al'umma ta fanɗare ma abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗora ta akai. Wannan yasa ya ci gaba da yin kiran al'umma da an karar da su da cewa lallai fa an karkace ma tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. Wajibi ne a dawo a bisa wannan tafarki domin samun tsira a duniya da kuma samun tsira a gobe alƙiyama. Matsalolin da aka fada a cikin su ba abin da ke mafita face dawo ma tafarkin Allah tabaraka wa ta'ala. A taƙaice, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi wannan sa'ayi na wannan bawa nashi, ya zamo Allah ta'ala ya bashi nasara, addini ya tabbata, al'umma sun daidaita.
Nan kusa da mu ba nisa, kazalika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake tayar da wani bawan Allah, malamin addini, Imam Khomeini rahmatullahi alaihi, wanda Imam ya tashi a cikin wata ƙasa wadda take wannan ƙasa tana cike da ɓarna. Dukkan wani abin da ake yi wanda aka ambata da sunan ɓarna, to ana aiwatarwa a cikin wannan ƙasa. Bilhassalima a wajen wasu Turawa, ita wannan ƙasa ta Iran a da gabanin juyin da Imam ya jagoranta, to shakka babu ta fi daɗin zama ga maɓarnata, ta fi daɗin zama ga waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun sheƙe ayarsu iya yadda suke so. Da yawa akwai Turawa waɗanda idan za su ɗauki hutun shekara sukan zo ne a Iran su gabatar da hutu, saboda a nan giya ta fi sauƙi, ta fi arha da sauran abubuwa na sheƙe aya da holewa. Amma wannan bawa ya fara kira tare da an karar da al'umma cewa fa an fanɗare matafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma dalilin da yasa al'umma ta faɗa a cikin yanayin rayuwa ta ƙunci shine saboda an tashi daga turban da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaura al'umma a kai, wanda ba wata hanyar gyara face dawo ma ita wannan turba ɗin. Ma damar ba a dawo akan wannan turba ba, to za a ci gaba da shan wahala ne. Alhamdulillah, Imam ya ci gaba da kiran shi ya zuwa ga gyara, ya zuwa ga dawo ma addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, har Allah maɗaukin sarki ya bashi nasara. Za mu iya cewa misali da kiran da Sheikh Usman bin Fodiyo ya yi da kiran da Imam Khomeini suka yi suna tafiya kunnan doki ne, domin dukkansu sun ɗoro ne akan bara'a da wilaya, sun ɗoro ne akan bara'a ma'azzalumai da tsarinsu na zalunci, da miƙa wilaya ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ƙarƙashin jagorancin mai kira ya zuwa ga tafarkin addini. Su kuma inda suka ɗosano daga manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi, tafarkin da Allah ya biyar da shi shine tafarkin yin bara'a masu azzaluman zamanin shi da miƙa wuya ya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala ta hanyar bin abin da aka aiko shi da shi. Sai zama misali Mujaddadi Sheikh Usman bin Fodi da Imam Khomeini rahmatullahi alaihi ba sun ƙirƙiri hanyoyin ba ne, a'a sun bi godabe ne wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya shimfiɗa. To kuma wannan shine abin da jagoran mu yake tafiya a kai a wannan ƙasa wadda ta gurɓace ba ma baya ba, domin lalacewar da ta yi a lokacin da su sai da suka fara kiran, to ba ta kai irin lalacewar da ta yi yanzu ba. Ban san menene ana ta tashwishi haka ba, kai da koman nan yana ɗan lalacewar da ƙasar ta yi a yanzu to ba ta kai lalacewar da ta yi a can baya ba. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya fahimtar da wannan bawa nashi hatsarin da ake ciki da kuma cewa babu wata hanya ta gyara Face dai ita bin wannan tafarki da Allah subhanahu wata'ala ya biyar da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi akai. Akwai da yawa mutane waɗanda suke da tunani cewa a irin yadda al'amuran suka lalace a wannan ƙasa, to shakka babu abin da ke mafita shine a yi ƙoƙari a shiga cikin mahukunta, sai a rinƙa damawa da waɗanda ka ganin ga abin da ake ba daidai ba, daga nan sai su samu dama sai su dinga gyaggyara wasu abubuwa. Wasu kuma suna da ra'ayin kaza, wasu suna da ra'ayin kaza. To amma Maulana Hafizahullah sai ya ɗauko wannan aiki daga tushe na cewa a'a, idan dai gyaran ake nufi da gaske, to ku shakka babu sai an yi shigin irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi wajen gyara wannan al'umma, sai an yi shigen irin abin da Mujaddadi Shehu Ɗan Fodiyo yayi wajen gyara al'umma, sai an yi shigen irin abin da Imam Khomeini rahmatullahi alaihi yayi wajen gyara al'umma. Da yawa abubuwan da suke da afkar daban-daban cewa a yi kamata a yi kaza, a shiga a gyara, a yi wane ne da sauransu. So amma dai su Sayyid sai suka ɗauki wannan matsaya tare da dogaro ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa eh, mu dama za mu yi iya abin da muke iya yi, sai mu dogara ga Allah ta'ala. Idan Allah ta'ala ya kawo nasara, wannan ganin damar shi, idan kuma haka ya kaddara, sai zama aƙalla an sauke wani nauyi wanda ya hau kai na cewa idan an ga ɓarna a kawar da ita da hannu, ko a kawar da ita da baki, ko a kyamaci abin a cikin zuciya. Akwai hadisi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa da yake cewa sinfani min ummati idza fasada fasadat ummati wa idza salaha salahat ummati. Qila man huma ya rasulullah? Qala al-umara wal fuqaha. Wasu nau'i biyu na mutane a cikin wannan al'umma tawa, idan sun gyaru to al'ummata ta gyaru, in sun lalace al'ummata ta lalace. Shi su wane ne ya ma'aikin Allah? Ce da malamai da shugabanni. Su sai zan kuma lallai a wannan zaman sai aka samu malaman fada waɗanda su aikinsu su gyara duk wata ɓarna da shugabanni suke gabatarwa. Saboda me? Saboda su samu wani biyan buƙata daga gare su na abin duniya. Saboda haka duk abin da shugabanni suka zo da shi, to su lazimi za su sallama kuma za su ce shi ne daidai, kuma za su ci gaba da jawo hankulan al'umma akan cewa duk masu saurara masu akan cewa ga hanyar tsira. A daidai wannan lokaci baya wasu na da ra'ayin a'a, misali za a ɗauki mataki ne na abin da ake ce ma a shiga a gyara, na cewa a shiga a samu mukamai, a shiga aikin soja, a shiga a zama injiniyoyi, a zama wane ne da sauransu, sai kawai a zama manya, sai ƙasa ta gyaru. Amma wannan bawan Allah sai ce a'a, irin dai hanyar nan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyar da manzon shi sallallahu alaihi wa alihi, to ita ce kawai ta rage mana, ita ɗai azabin da muke da shi mu bi domin ƙoƙarin kawo gyara.
Idan ba shi ba, duk wata hanya da za a bi ba ko za a samu gyaran nan ba. To wasu suna ganin idan aka ce a yi haka rigima ne da shugabanni ko rigima ne da gwamnati, kuma gwamnati tana da ƙarfi. Cewa gwamnati tana da ƙarfi amma ba ta kai ƙarfin Allah ba. Kuma tun da Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya biyar da manzon shi ya addinin, da akwai wata hanyar da addini zai iya tabbata ko al'amura za su iya gyaruwa bayan sun taɓarɓare, da wanda ya fi cancanta Allah ya biyar da shi wannan hanya shi ne manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi. To amma inda Allah ya biyar da shi wannan haya mai wahala, mai ƙaya, wanda ake fuskantar matsi da takura da tsana har da kisa, to ita ce kawai hanyar ƙwaya ɗaya tilo, ba ta da tilo. Wanda da yawa wasu al'amari suna ganin lalle duk an tafi akan cewa ana tafiya ba daidai ba. To amma wajen ya za a yi a samu gyara, to nan ne tunani yake bambanta. Wasu na ganin a'a, za a ma zo ne a yi a kafa jam'iyyun siyasa. Akwai wasu misali ba ma a nan ƙasar da akwai masu wannan fikira da sauran wasu kuɗin da suka taso da komaji na kishin addini, wanda amma sai suka ga cewa to ai tun da jama'a na saurara musu, suna da goyon bayan jama'a, idan suka zo suka shiga siyasa to zai kasance ainihin sun ci zaɓe. Idan suka ci zaɓe sai kawai sai su musulantar da ƙasar. Alhali ba hanya ba ce wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara. Domin da haka nan zai yi misali, da lokacin da su kafiran Makka suka zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wa suka ce mashi yanzu sun yarda za su sa shi a matsayin shugaba, amma ya daina zagan masa alloli, abin da yake kira a kai ya bari, ya zauna kowa ya yi kawai a ta tafiya a ta lallaɓawa da waɗannan iyayen gizi nasu. Allah ta'ala sai ya gaya wa ma'aiki ya ce a'a, ba haka tsarin yake ba. Ka gaya musu kafirai, qul ya ayyuhal kafiru la a'budu ma ta'budu, lalle ku ba ku bauta ma abin da nake bauta ma, tunda ku ba Allah Tabaraka wa ta'ala kuke bi ba, to wani abu kuke yi na daban, ni ma ban bauta ma abin da kuke bauta ma. Abin da kuke nufi na cewa a zo a yi haɗaka, a yi one nation one destiny, a yi ƙasa ɗaya al'umma ɗaya babu bambancin addini, wannan ba zai yi ba. A'a, in har ba za su shigo a cikin addinin da aka aiko ka da shi ba ya Rasulullah, to ka gaya musu cewa lakum dinukum waliyadin, naku na gare ku, na gare mu, ci gaba da kowa ya ci gaba da bauta ma nashi Ubangiji. Ashe da zai yi misali sai ma'aiki ya ce oh to shikenan bari yanzu ya zaɓe ya yarda a bashi ya zama shugaba, sai a hankali sai ya ci gaba da kawo sauye-sauye, sai ya ci gaba da kawo canje-canje. Amma da yake ba ita a hanyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara ba, sai dan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa bai bi wannan hanya. Wace hanya ya bi? Ita dai wannan hanya ta bara'a, to la ta bara'a da duk abin da ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, da tsayuwa kyam akan cewa Allah za a yi. Sai zama duk da akwai wasu harka na musulunci waɗanda suke a wasu sassanni ko wasu masu kishin addini wanda su sun zaɓi su shiga cikin jam'iyyar siyasa, sai jam'iyyar siyasa su shiga zaɓe, wanda wannan ya ta fisgar wasu daga cikin 'yan uwa ma'abota wannan harka, amma sai da suka tsaye kyam akan ce a'a, hanyar dai ta kawo gyara ita ce wannan ta bara'a da wilaya, ba tare da cewa za a yi haɗaka da ƙasa ba. Da wani kenan abinda su sai tafi zuhulla wannan fikira tasu ita ce na yi ma'azzalumai bara'a da tsarin da suke tafiya a kan shi.
Da miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala cewa eh lalle mu addinin Allah za mu yi saboda shi Allah ya ɗora mana, kuma za mu zama abin tambaya gobe kiyama a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala game da yaya muka yi addini. Saboda haka ba zai yi mai wani abu saɓanin shi, saboda mun zo duniya ne don mu yi addini ba don mu yi wani. To idan ba mu yi addinin ba, ba wata riba da muka ci a zuwa duniya. Saboda haka za mu tsayi mu aiwatar da wannan addini tare da kangare mu duk abin da ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa ma har su sai tafi zaballa a Funtua Declaration sun ambata wannan hadisi na Imam Hussein salamullahi alaihi, wanda yake nunar cewa ya ji baban sallallahu alaihi wa alihi yana cewa man ra'a sultanan ja'iran mustahillan li haramillah naqisan li ahadillah mukhalifan li sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa lam yughayyir alaihi bi qawlin wala fi'lin kana haqqan 'ala Allah an yudkhilahu madkhalahu. Cewa ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa wanda ya ga wani shugaba azzalimi yana halasta abin da Allah ya haramta, yana haramta abin da Allah ya halasta, yana warware alƙawarin Allah, yana saba ma sunnan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa kuma kai da ka gani ba kai ƙoƙarin canzar da wannan shugaba daga abin da yake a kai ba na fandare ma Allah da bijire ma tafarkin ma'aiki, ba ka yi wani abu ba ta hanyar magana ko aiki, kawai sai ka zura mai ido ko kan ma goya mai baya ku ta tafiya tare, to ya zama wajibi ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya shigar da wannan miskinin da ya ƙi abin da ya wajaba gare mashigar da ya shigar da wancan shugaba. Saboda haka ashe ba zai yi a ce al'umma ta zo ta haɗa kai da azzalumai ta tafiya ta ɗauke su a matsayin shugabanni waɗanda suka zama muftaradun ɗa'a, waɗanda wajibi ne ya musu ɗa'a. A sai dai a yi irin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi, kuma da kusa da mu irin abin da Mujaddid Shehu Usman bin Fodi yayi. Ana ta zagi ne, ana cewa ya rena sarakuna, ya rena manya, ya rena malamai, ya rena wane ne, yadda ke ya ci gaba da da'awa ta. Da ƙarshe Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi nasara. To wanda shine abin da za a ɗora a kai ne abin da an mafita. Wanda wasu da yawa suna ganin a'a wannan ba mafita ba ce, suka kama gabansu cewa lalle kuma su sai ya tafi zaman sun tafi akan cewa eh musulunci ne baki ɗaya da faɗi ne. Shi yasa sai ba suna kira ba ne zuwa ga mazhaba, ba suna kira ba ne zuwa ga wata mazhaba cewa a zo a yi mazhaba kaza, kamar yadda wasu suke da gurguwar fahimta. Domin da a wanda sai ke yi ta tsiro ne kafin bayyanar al'amarin da ya shafi mazhabin Ahlul Bait alaihi wassalam. Saboda haka kenan musulmi duk abin da aka fahimta ta to yana da goyon bayan da zai bayar domin dawowa da ruhin adalci a bayan ƙasa. Ba ma musulmi ba, duk wanda yake kyamar zalunci, domin shi adalci wani al'amari ne guda wanda dukkan halittu sun ittifaqi akan ƙaunata da soyayya zuwa gare shi. Ba wanda ba ya son adalci, kowa yana son adalci, hatta da dabbobi suna son adalci, musulmi na son adalci, waɗanda ba musulmi ba na son adalci, ƴan kaza na son, ƴan kowa na son adalci. To ga duk wani mai fatan ganin adalci ya wanzu a bayan ƙasa, to zai bayar da gudunmuwar shi domin cin nasara ga wannan fafutuka ta dawowa da ruhin addini a bayan ƙasa. Domin mai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da ya kafa al'amarin addinin musulunci a Madina, Ba cewa ga wanda bai musulunta ba a fili ne ko a kashe shi ko a mishi ne. A wanda suka yanzu su zauna a ƙarƙashin inuwar musulunci tare da kiyaye ƙa'idoji da dokoki. Saboda shi yarda mutum shiga addini daga raɗin kanshi. Amma in za ka rayuwa a ƙarƙashin ikon musulunci, to dole ka yi biyayya zuwa ga dokokin da musulunci ya shata. Idan ka saba, to nan za a ɗauki mataki a kanka. To wannan musamman in muka dawo a wannan lokaci na a yanzu, idan abubuwa ƙasa ta riga ta ruɗe, ɓarna ta bayyana a sarari, kowa na ta kira zuwa ga gyara, za ka ga hikima da muhimmanci da hangen nesa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wannan jagora na. Domin shekaru 22 ko da uku za mu cewa baya, lokacin da aka samu gwamnan Zamfara na farko Yariman Bakura, ya ce zai yi shari'ar musulunci, ya shelanta a cikin watan Oktoba na 1999 cewa ya tabbatar yanzu yana shelar jihar Zamfara ta koma jihar shari'ar musulunci. Duk da shi sai da ya faɗi magana da raha ce caji ne na ya ban bashi microphone yi wannan magana ba da gaske yake yi. Da yawa sai malamai yan bumburutu suka yi ta kamba mashi cewa Allahu akbar, an samu mujaddidi, wane ne kaza kaza, duk sai abu ya zama mai alaƙaƙai. Shine ce to zai aiwatar a nan gaba, shine aka aiwatar bayan ya kaddamar a Oktoba, November, Disamba, a January aka zo aka ce a Gusau an kaddamar da shari'ar musulunci, wanda da yawa mutane sun narke. Wasu lillahi wa rasuli suna ganin da gaske yanzu musuluncin ne ya tabbata. Babu irin ba ba, musamman mu da muke a nan Zamfara, ba irin abin da mu gani ba. Al'umma ta riga ta narke. Nan an dinga kare timetable, tirela ake kara a buɗe kawai ne mutane su shiga fi sabilillah a wurin kaddamar da shari'a musulunci. Duk jama'a suka yarda cewa addini ya tabbata. Amma daidai wannan mawuyacin halin da duk sautin malamai a ƙasa suke san barka suna maganin cewa addini ya tabbata, amma a wannan lokacin ne sosai da suka sake jaddada matsayinsu cewa in dai addinin musulunci ake nufi wanda Allah ta'ala ya aiko ya zuwa ga manzon Rahama sallallahu alaihi wa, to wannan ba hanyar tabbata ce bace, wannan ba hanyar tabbata ce bace. Na san daidai wannan lokaci abubuwa sun yi tsanani a nan Zamfara, har lokaci to da buƙatar mu je mu ga sosai domin su ba mu mafita, musamman a irin hujumin da ake ta fuskanta. An tsitsinci wasu ba da ƴan uwa a kewayen Zamfara, wanda sai suka ƙara tabbatar da inda ina ma a ce shi da ya fito, misali shi gwamna ya ce zai yi reform ne, zai yi wasu sauye-sauye daga wani abu wanda yake na penal code, sai ya kawo wasu abubuwa, misali ya ce ko ya rufe gidan giya, ko ya rufe gidan mata, ko ya yi menene, ko an rufe gidajen caca misali, da waɗannan 'yan sauye-sauye ya kawo, to za a ce eh, yana da damar da zai iya yin wannan, kuma za a ce eh, ya yi abin da yake iyawa. Amma cewa addinin musulunci ne daga tushe yanzu jihar Zamfara ta koma jihar musulunci ta abadan ba zai yi ba, ba gaskiya ba, kuma ba zai taɓa tabbata ba a ƙarƙashin wannan tsari. Babu irin zagi da ba a yi, masu wa'azi suna yi wane ne cewa addinin Allah ya tabbata, amma da yake Allah ya tona mana asiri ba musulunci muke nufi ba dama, gashi ya tabbata dan ba wajen namu ba ne ya tabbata, wane ne kaza kaza da sauransu. Wa sai na tafi mauna da nisa ba, ba a je ko ina ba, gabanin mahari mai sauka sai da ba wanda an ka tsana a duk faɗin Zamfara a ce mu yari makuwa. Yana sauka wannan lambobin girma na cewa shi mujaddadi ne, sai suka tafi, sai suka rushe, shikenan ba su ba labarinsu. Addinin da ake cewa ya tabbata shikenan, sai dan A yau an wayi gari har gobe a wajen wani mashirici jihar Zamfara jihar musulunci. To amma ita a headquarter ta ɓanna da fusata Allah na shekar da jini da aiwatar da munanan abubuwa a yau da ake magana. Wannan ƙarara sai nuna gaskiyar Malam Zakzaky hafizahullah da kuma sahihancin fikirar shi ta cewa a'a, yin wani zagaye-zagaye da sunan za a iya samar da gyara to babu shi, ba sai taɓa yiwuwa. Domin ga wani an ce mashi wannan shari'a ta yi za a waye gari ta zama siyasa, ta zama wani kiluwa, ba zai taɓa yarda. Amma sai zama ɗin abin da ya faru ke. Sai zama menene an sayi abin da su malam suka ambata ma al'umma a wannan lokaci cewa ga dai hanya. Na san a daidai wannan lokaci da yawa akwai gwamnoni waɗanda su wannan abu bai ɗauke su ba. Jaridu sun ta hira da su hafizahullah, amma bambantan jaridu. To da yawa wasu gwamnoni suna zuwa sai su yi dirasa tambayoyin da aka yi musu sai da amsoshin da suka ba da, sai su ma in yan jarida za su yi musu tambaya sai su shiga cikin rigar su hafizahullah, sai su waske, sai su ba da amsa, sai a tabbatar sun yi hikima, alhali hikima ba ta su bace. Su a taƙaice wannan kira da jagoranmu yake yi da kuma hanyar da ya bi, sai zama duk lokacin da aka ce za a kauce mata a yi wani abun da zai bayar da natija da sunan tabbatar musulunci, bai taɓa tabbata, bai taɓa samu. Aka zo mulkin soja ya dami kowa, aka ce ai yanzu idan an zo an yi wane ne, an yi demokaradiyya, abubuwa za su daidaita. Aka zo aka yi demokaradiyya, aka ce ai abin da sa saboda an zaɓi Obasanjo kafiri, shi yasa abubuwa ba su, saboda haka yanzu abin da a hanyar gyara na fita daga cikin wannan barna da wannan rugujewar ƙasa da ake fuskanta, a zaɓi musulmi. Ƙuri'ar ka ‘yancinka, jefa ƙuri'a jihadi ne. Malamai suke faɗin wannan a masallatan juma'a saman mumbari, wanda kamar suna wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, suna isar da saƙon addini ne, amma sai suna cin amanar Allah da manzo, suna faɗin abin da ke ƙarya ne wanda bai da alaƙa da Allah, bai da alaƙa da addinin Allah. Dan babu inda mutum zai nunawa a suna ne na malami cewa demokaradiyyar kafirci goya mata baya jihadi. Da wasu ka ta faɗin waɗannan abubuwa, da ƙarshe sai aka kawo abin da ake ce ma suratu, abin da mutanen ke fata na cewa a yi in an yi shi komi zai daidaita, sai zan an yi shi. Menene? A zaɓi musulmi, musulmin kuma wanda mutane suka kyautata ma zaton cewa shi za a zaɓi abubuwa su daidaita. Buhari wanda ke gana ma al'umma azaba yanzu, sai zan an zaɓi Buhari. Jama'a ba abin da ba su yi ba, an ka ta celebration a arewacin Najeriya har kudanci ma duk an ta wannan taruka, ana ta murna akan cewa Buhari ya ci zaɓe, saboda haka shikenan masara za ta sauka, za a samu tsaro, za a samu kwanciyar hankali, komai zai tafiya, za a daina cin hanci da rashawa, za a daina kashe-kashe ba bisa haƙƙi ba, za a daina ƙasa za ta dawo, duk wata ɓarna za a bari. To amma sai ya zama wannan mulki nashi shi an mafi muni a tarihin ƙasar nan baki ɗaya, shi an mafi muni, the worst. Duk inda aka fito za a ce da dama bisa ga nashi, ba wani sakta guda face sai da ya lalata ta. Ashe wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa wannan hanya da Malam Zakzaky ya ɗauka da ita ne kawai hanyar kawo gyara, saboda lalle hanyar cewa za a yi siyasa a kawo gyara to ta kawo ƙarshe ta hanyar bin Buhari. Yanzu kuma ba wani mara kunya da zai sake dawowa ya yi maganar siyasa da sunan addini a ƙasa, saboda wannan da aka yi ta zama ita ce mafi muni. To menene hanya wadda ta rage mana? Ita ce dai wanda jagoran yake tafiya a kai. Da yawa a tafiya ta addini akwai jarabawa.
Wannan kuma alƙawari ne na Allah Tabaraka wa ta'ala cewa idan mutane suka ce sun yi imani, Allah bai ƙyale su, sai ya gwada su na gano wa ke yi da gaske, wa ke yi kuma ba da gaske ba. Ma kana Allah li yuzara mu'minina ala ma antum alayhi hatta yamina al-khabitha min at-tayyib. Allah bai zama yana barin mutane da abin da irin abin da kuke akai wani cewa kun yi imani ba sai ya bambance mai kyau daga mara kyau. Allah sai ya yi tankaɗe da rairayi. Kuma Allah ta'ala ya kawo jarabawa ne nau'i nau'i, ba sai nau'i guda ba. A hanyoyi ne mabambanta Allah ta'ala yake da su wajen jarabtar bayi ne, wajen yin bayi ne jarabawa. To amma tafarkin da maulanmu ya ɗauka cewa addinin Allah, tun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da shi, kuma da nufin a aikata shi, kuma bayan tafiyar manzon Allah da kimanin shekara 1000 kusa da mu nan an tayar wani bawan Allah ya tashi yana kira, kuma Allah ya bashi nasara, addini ya tabbata. Nan ba da nisa ba Allah ta'ala ya sake tayar da wani da nisa da Imam Khomeini, addini ya tabbata. Hanya ƙwara guda ce suka bi, wanda Mujaddidi Shehu ya bi da wanda Imam Khomeini ya bi. Wace hanya? Ita ce ta yin bara'a ga azzalumai. Su kuma azzalumai su ce ba su yarda ba, don me za a ce ba za a bi su ba? Alhali Allah ya ba su mulki. Ka san akwai malaman ba ya ce ai inna Allah yu'til mulki man tasha, da haka Allah ya ba su mulki, saboda haka za ka za da sauransu. Su tsayi su ce su ba za su taɓa yarda a yi addini ba. Su kuma su Shehu suka tsaye kan cewa addini za su yi. Da yawa mutanen yau musulmi suka ɗauka cewa Mujaddidi Shehu kawai haka nan ɗaya salon alin sai addini ya tabbata. A'a, sun fuskanci jarabawoyi masu wahala, masu tsanani. Haka Imamu Khomeini sun fuskanci tsanani, suka yi turjiya cewa ba wani magana haɗaka da azzalumai, kowa ya aiki a bisa hanyar da ya imani da ita, za a riski Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan ita ce hanyar da jagoro yake kira a kai. Maganar yaushe addini zai tabbata, wannan iliminsa na wurin Allah. Amma dai cewa yadda al'amura suka taɓarɓare, suke ci gaba da taɓarɓarewa yau, to babu hanyar gyara, babu wata fata ta hanyar cewa a karkata zuwa ga azzalumai abubuwa za su daidaita, face dai wannan hanya wadda jagoran mai ke kira a kai. Shi yasa tun farko su sai ke an karar da mu mu fahimci abin da ake nufi da juyin juya hali. Revolution ba ana nufin cewa wai a hambare gwamnati ba, shikenan sai an yi haka nan sannan aka yi juyin juya hali. A'a, daga tunani nan ya al'umma za ta kyautata rayuwarta, ya al'umma za ta zama nagartacciya, wato al'umma su ci gaba da dawowa cikin hayyacinsu, addini na zamowa kayan ado gare su, suna jin eh addini zai iya yiwuwa, kuma har suna aikata addinin, kuma suna da kyakkyawan fata a wajen Allah ta'ala na cewa lalle ba abin da ke mafita face komawa addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan samar da wannan tunani, dasa wannan tunani a cikin zukata, ai shine juyin juyi hali, sauya tunanin al'umma daga wata matafiya cewa nan ɗai ne za a bi, nan mafita take, ya zuwa wata matafiya da ce a'a ga inda dai mafitar take. Idan an zo, saboda haka misali ba za ka ce a turo shi addini zai tabbata ba. Tabbatar addini dama asali misali ita gwagwarmayar musulunci ana yin ta ne domin neman yardar Allah. Yanayin da ake ciki lallai ya saba ma Allah ta'ala baki ɗaya. Saboda haka mu yi abin da Allah ta'ala zai karɓa uzurin mu, mu yi abin da ya zama wajibi gare mu a yanzu na ƙyamar zalunci da azzalumai da kuma ƙoƙari na hankoron ganin addinin Allah ta'ala da ya yi iko da mu. In wannan ya tabbata, to wannan ribar ƙafa Allah ta'ala ya ga dama ya yi mana. Idan kuma har a bar duniyar nan ne addinin Allah ta'ala bai tabbata ba, su ma abota addini sun ci nasara.
Domin me? Akwai annabawa daban-daban waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala a gaban idon shi aka karkashe su, sai a ce ba su ci nasara ba. Misali, Annabi Zakariya, makiya sun kashe shi. Annabi Yahya, makiya sun kashe shi. To duk da a ce ba su ci nasara ba ne? Sun ci nasara, sun tafi suna matsayin shahidai, sun tafi suna matsayin sun isar da saƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, sun yi nasu. Sun kuma al'ummar sai su je ma Allah ta'ala da hujjojin da za su gabatar musu. Allah ya ga dama zai iya tabbatar da addini. Misali, a yunƙurin ma'abuta addini, Allah ta'ala sai ba su tawfiki, sai addini ya tabbata, sai zan an kori azzalumi. Wannan ganin dama ne na Ubangiji. Idan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala bai ga wannan dama ba, ya zama ma'abuta addini su tsayi kyam akan abin da suka yi imani da shi, shine babban nasara. Tsayuwa kyam ɗin ya zama ba tare da canza ba. Wannan tunanin da su sai da suka sanya a cikin ƙwaƙwalen mutane, wanda kuma shine nagartaccen tunani, shine nagartaccen fikira ta kawo gyara a cikin al'umma na me fandare ma azzalumai da cewa ba za a haɗa ya haɗaka da su ya zama a samu daidaiton al'amura. A tsayu akan wannan, tsayuwa akan wannan kuma yana da wahala, saboda sai azzaluman ba za su zura idanu ba ne, ba za su ƙyale ba, saboda suna ƙoƙarin ƙwatar kansu. Suna ganin idan suka zura idanu ga wannan abin da ake yi, lalla ilalla, to ko su za ta musga da su. Saboda haka za su yi ƙoƙari su ga cewa su ba za su taɓa zura ma wannan yunƙuri da ake idanu ba. Wannan kuma shi muka gani abin da suka yi ta yi wannan bawan Allah tsawon shekaru, ba su taɓa bari shi ya huta ba. Ko da su sai ba suna cikin kurkuku ba ne, misali shekarun da za ka ga an yi kamar ba a yi waƙi, suna nan kullum su guda, kullum dai ga ta na gizo ba ta wuce koki. Ya za a halakar da Sheikh Zakzaky, ya za a ganin baya ne, tunanin kenan. Amma duk waɗannan wahalhalu bisa su sai suka sauya wannan tunani nasu ba, da wannan yunkuri nasu na cewa a wannan hanyar ne kawai addini zai tabbata. Kuma a kan wannan, kamar yadda annabawa suka sadaukar, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya sadaukar da mabiyansa, shi kanshi aka zubar mashi da jini, to wanda duk ya ce zai bin wannan tafarki ba makawa, to shigen abin da ya faru ga nagartattun bayan Allah to zai iya faruwa da shi. Cewa akwai tsana a cikin wannan tafarki ga wanda ya tsaye akan wannan fikira na dawo ma addinin Allah ta'ala ta hanyar yin bara'a ma azzalumai. Lalle ilalla wanda ya tsaye akan wannan to zai fuskanci tsana, zai fuskanci tsangwama, zai fuskanci ƙazafi, zai fuskanci hantara, zai fuskanci ɗauri da duka, kai har kisa. Gabanin faru ba fara yiwuwar yau nan a ce a ɗaura mutane wasu duk su sai sun ambata, kuma sai suka zo suna ta faruwa, ana ta jiran mu yan uwa a kama waɗannan a mangare, waɗannan a sa musu ƙarfi. Menene ƙarfi? Bai iya fitar da tunanin da ya shiga a cikin zukata, ba iya canzar da fikira ta hanyar ƙarfi. Saboda haka Malam Zakzaky ya riga ya yi nasara ta canzar da tunanin miliyoyin mutane a ƙasar nan daga tunanin a yi ta tafiya haka nan, haka Allah ya nufata mu ta tafiya ya ba mu azzaluman shugabanni, wajibi ne a yi masu da'a. Sai zan ya dasa tunani a cikin zukatan miliyoyi cewa a'a, waɗannan shugabanni azzalumai ne, tsarin da suke tafiya a kai ne tsarin kafirci ne da fanɗare mu Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka hanyar gyara to yin bara'a ga waɗannan azzalumai da tsarin su na zalunci. Shi yasa abin da su sai suke magana a kai ba suna adawa da wani mahaluki ba ne, ba suna adawa da wani mutum ɓara guda ba ne wai shi mai mulki lala. A tsarin shi ya ɗaure ma azzaluman da ke tafiyar da tsarin gindi. Saboda haka tsarin za a rusawa, tsarin abba za a bi ba, tsarin abba daidai ba. Ba maganan wane ne wasu da abin da suka kasa fahimta, jami'an aka zo aka ɗora a shi sa suke kamfen da a zaɓe musulmi. To in an zaɓe musulmi shi kenan sai a yi musulunci.
Sai suka ce a ba matsalan ba ne, wane ne ke jagoranta, me ke jagorantar al'umma? Dan daga nan matsalan take, mene ne ke jagorantar al'umma? Kuma su sai duk da irin wannan tsanani, wannan waƙi'an Buhari, duk tsananin da ta'addanci da rashin hankali wanda wannan mahukunta suka yi, amma su sai da suna nan tsaye kyam akan cewa dai wannan dai har gobe dai mafita ita ce ƙwara guda, ƙwara guda ta me? Ta bara'a ga azzalumai da ci gaba da ƙalubalantarsu da lakatar hancinsu da fafutuka domin dawo ma addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan kuma damar za a samu waɗanda shirye suke su. To Allah ta'ala ya ga damar ya iya kawo mu mu'minin faraji. Ita jarabawa ko da akan addini ko ba akan addini ba, bawa bai iya tsere mata a rayuwa. Saboda rayuwar duniya a yanzu, musamman duniyar Najeriya, babu wani daɗi da gare ta. Ballantana mutum ya shi yana lalaben yi addini amma hanyar da ba wahala, musamman wanda azzafara, wanda hatta da jarirai sun saba da kukan bindiga, sun san da an harba, sun san mecece. Wanda da ba a sani ba, da an gani sun san wanda bindiga ce, in sun ji kukanta sun san bindiga ce, wani kwanciyar hankali ke akwai. Saboda haka wannan hanyar dai mai wahala, wanda zai zama akwai ɗauri, akwai kisa, akwai kowane irin nau'i na cutarwa, ita ce dai hanyar gyara, hanyar kawo gyara. Dama tun lokacin da aka samu sauyi a cikin al'umma, to an samu wasu ne sun sadauka. Za mu ga ko da ba juyin juya hali wanda aka yi a ƙarƙashin addini ba, sai an samu wasu sun sadauka wanda ma ba ƙarƙashin addini, sai an samu wasu wanda suka sadaukar, sannan aka kai ga nasarar da ake ganin ta. Juyin juya halin da aka yi na irin communist a China ɗin nan, da wannan wanda Mahatma Gandhi ya yi a India, a duk sun ai sun ce da aka sadaukar ne a duniya kenan. Daga wannan matafiya wanda suke ganin ba daidai ba ce zuwa ga wata matafiya wanda suke ganin daidai ce a tunani na duniya. Balantana shi Maulana sai da Zakzaki ya fi sauran abin da ke magana, a dawo ma turba, a dawo ma tushe, a dawo ma asali, a dawo ma addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda haka fikirar su jagora ba zai yi sallama ma azzalumai ba, ba zai yi ai haɗaka da su ba, ba zai yi a ce za a shiga cikin su sai a gyara sai al'amura su daidaita ba. A'a, lakum dinukum waliyadi. Ƴan gwagwarmaya su tsaya su ci gaba da gwagwarmaya su, azzalumai su tsaya su yi ta zalunci, kowa ya ci gaba da yin nashi aiki, a ga kowa wa zai ba shi lada. Shi ma abokin addini idan ya yi ya cika yana tsaye kyan ba tare da ya canza ba, ya ci riba, ya ci nasara, domin me yayi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Shi kuma wanda ya ji ya ji daɗi ko ya yi abin da ya ga dama a nan duniya ba tare da ya bi tafarkin Allah ba, ya faɗa a cikin hatsari mai girman gaske. Saboda haka lallai wannan zamani na social media wanda za a ta ganin rubuce-rubuce, a ta ganin abubuwa ga sunan barkatai, ko a ta ganin wasu fikirori mabambanta, to wannan fikira ta jagoranmu ta ƙoƙarin kawo gyara ta ɗoru ne akan kangare ma'azzaluman mahukunta da tsarinsu na zalunci, da tsayuwa ƙyam a bisa wannan bara'a da mutum ya yi, da jure ma duk abin da zai biyo bayan bara'a da yi. Duk abin da ya biyo baya ba hasara ba ce, domin azzalumi idan ya kashe ka, to dama ko bai kashe ka ba, ba za ka wuce wannan ranar ba a duniya. Ko dai ya zama mutum ya tafi akan addini, ko zan ya tafi akan wani addini ne. Saboda kaga misali, tunda ita da ma mutuwa Allah ta'ala rubuta ta akan kowa, to bai kamata wani ya ji cewa a'a shi al'amarin addini tunda ma har ana mutuwa shi gaskiya zai kama kai ne. To idan mutum ya kama kai ne sai ya tashi sama. A ba dai a Najeriya ba, dai a Najeriya ba, mutum ya ce don bai yi addini ba shi ba zai mutu.
Musamman nan azabar zuwa gona za ka iya mutuwa, zuwa masallaci za ka iya mutuwa, zuwa kasuwa, ko ina ma in har ka ce ko cikin gidanka ma sai a iske. Ranar zan baro musu ranar Alhamis ne, sai ana ta sallar dare, wani direba cewa jiya nan bayan isha'i ya yi launi, kuma ma ya ƙaurace mu ƙauye sai kan daɗe ma ba tare da yaji. Ranar kawai sai ya je ya kwana, bayan isha'i ma ya tafi ya isa a garin, amma cewa cikin ƙarfe 2 na dare aka jira, ba a zo ɗaukar komai nashi ba, a sace shi ba, aka kashe shi a cikin gidan na mutum. To ashe in babban riba wanda mutum zai ci yanzu ita ce tsayin addini. Yanzu duk abin da zai zo mai, to shi ya san ya zo mai ne a matsayin jarabawa. Shi yasa su sai tafi zuwa ba su koyi komai ba, cewa lallai wannan tafarki da suke kira a kai tafarki ne irin na annabawa. Cikin irin abin da ya faru da annabawa da manzanni wanda aka karkashe su, aka jijjibe su, aka cutar da su, to zai iya faruwa ga ma'abota wannan. Kuma alhamdulillah sai ga abubuwan suna ta faruwa. Kuma har gobe wasu mamakin suke yi, me yasa almajiran sai Zakzaky a Hizbullah suka ta girmama magana ta suka dalili saboda malam Zakzaky bai taɓa yi mana ƙarya ba, kuma bai taɓa ɗaukar wata matsaya ya zan aka waye gari wannan matsayar da ya ɗauka ba daidai ba ne. Duk matsayar da ya ɗauka to a buga, a juya, a kaɗa, a raya, sai an dawo wannan mafitar da ita ce mafita. Kyakkyawan misali, ba zan fare shari'a. Da yawa akwai yan uwa da waɗanda ganin cewa wannan yanayi ko a ɗan shiga, na san ma wasu ƴan uwa da har sun ma narki, wasu sun ma zama ƴan agaji, an ce su a sojojin musulunci sun shiga, sun zama ƴan agaji, wasu kuma sun tafi an ɗauke su aiki, wasu sun yi kaza. Saboda haka suna ganin kawai an dai yi juhudi ne, an ƙi tahowa ga addini ya taɓa, tun da shi ne bai taɓa, sai zan yanzu ya abu ya fito koya. Ba su ma magana in ba cikin rediyo na maganar shari'a, ba wata mafita, ba wata matsaya da jagoran mai ɗauka wanda ta bayyana daga baya cewa ba daidai ba. Wannan shine kullum muke ƙara siƙa da shi, muke ƙara samun siƙa da shi. Saboda haka lallai ilalla mu iya fahimtar cewa abin da jagoran muke kira a kai da kuma fikirar da yake tafiyar da 'yan uwa a kanta ita ce fikirar ƙaurace mu azzalumai da tsarin su na zalunci da tsayuwa ƙyam da riƙo da addini da juriya tare da shirya masa sadaukarwa, sadaukarwa ta dukiya da sadaukarwa ta rayuwa. Wanda mun ga ya ba mu kyakkyawan misali, ‘ya'yan su jagora guda shidda cur azzalumai suka kashe, kuma da gangan suka harbe su, suka harbi iyali ne bayan kashe sama da dubu na ‘yan uwa. Wannan ba jefa kai a halaka ba ne, a'a, shi ne dai hanyar ta tsira, ta neman tsira a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Domin duk lokacin da ake ƙoƙarin kawo gyara, waɗannan da suka yi dumu-dumu a cikin ɓanna za su iya ƙarfin su na ganin gyaran ba zai taɓa yi ba. Shi sai ba su yau fara fara sai in al'amari ya fara tsananta sannan su ce to ai kun san hanyar annabawa ce ku take a tun farko. Har ma suna cewa kamar da azzalumai ke ba da tsoro na cewa za mu kashe ku, to ni ma zan ba ku tsoro. Wanda duk bai shirya mu mutuwa, in bai shigo cikin mu ba kare shigo, in ma yana ciki ya fita, saboda ana kashe. Tafarki kenan, ba yadda na zagaye, ba ina za a yi shakka. Wani tafarki ne ba Maulana Hafizu Allah ya kirkira wannan tafarki, ana tafiya ne bisa turban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ba a karkashe mu annabi sahabbai ba. Tafarkin guda ne, gashi ƙarara kullum aka wayi gari gaskiyar malam Zakzaky ƙara bayyana take na cewa eh dai wannan matsayar da ɗauka ita dai ce mafita, bayan ta ba wata. Haɗa hannu da azzalumai ba abin da zai kawo wanda ya haɗa hannu da su face ƙasƙanci da wulaƙanta. So abin da ke son ƙarƙare mana da shi shine cewa hanyar kawo gyara Da jagoranmu ya ɗauka ba ta yin haɗaka ba ce da zuwa a shiga wata jam'iyyar siyasa a goya wani ɗan takara baya sai addinin Allah ta'ala ya tabbata. Da haka nan zai iya yiwa wanda ya fi cancanta Allah ya yi wa wannan shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Da wannan zai iya yiwa da Imam Hussein dan manzon Allah bai tsayi akan cewa jini ne zai iya fansar addini ba a mummunan halin da ya shiga a zamanin shi. Da kawai sai ya kafa jam'iyyar siyasa sai a zo sai komai ya daidai, amma sai zama ina da waɗanda su ne an babban abin koyin jagoro. Saboda haka hanyar nan ƙwara guda ce, ba su sai suna jimudi ba ne da son sai jama'a sun sha wahala. A'a, da akwai wata hanya ba ita ba, to da su sai ita suka ɗauka. Amma tun da babu ta sai wannan ɗin, kada kuma mutum ko bai wahala akan addini ba sai ya wahala idan yana son ya rayu. To shi gare zamo akan addini ne, duk abin da zai faru garin ya faru, ba mu babu azzalumai, ba mu babu tsarinsa da zalunci. Azzalumai sun riga sun yi hasarar mutum da daɗewa, kuma yaran da ke tasowa su ba su ma san wani yanki ba, ba su ma san yadda ake biyayya ga azzalumai ba. Saboda haka mu rubuta a cikin ƙwaƙwalenmu cewa lallai Malam Zakzaky bai taɓa sauyawa ba, bai taɓa canzawa ba daga abin da yake kira a kai sama da shekara 40 zuwa yau, ba kuma zai canza ba. Fatan shi ne Allah ta'ala ya tabbatar da mu a ƙarƙashin jagorancinsa, ya cika musu burinsu na tabbatar addinin tamkai da cika majalar da suka gabace shi. Alfarmar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sallallahu ala Muhammadin alihi tahirin.
اللهم صل